Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Abban Minat ya dakatar da shi da cewa, "Kar ka da samu damuwa, ni bana buƙatar komai daga gare ka, sadaki kawai nake so domin shine ginshiƙin aure. Don haka ka turo su kawai, ina jiran zuwansu. Yanzu ni zan fita, sai na dawo." Yana gama maganar ya bar gurin. Mummunan faɗuwar gaba ya ziyarci Mas'ud, ya rasa gane inda zancen Abba ya dosa. Tsaye ya yi cak guri ɗaya, ya ji duk jijiyoyin jikinsa sun daina aiki. Sumi kuwa hawaye ne suka sauko mata, duk bata jin daɗi. Da ta san haka abin zai kasance, da bata yi wa Mas'ud haka ba. Wallahi tana son Mas'ud har cikin zuciyarta. Ita kanta ta san da cewa Mas'ud na son ta. Ta san da cewa dole sai ya kira Nabila ya tambaye ta akan wannan abin. Kuma gashi sun yi da ita akan cewa idan ya kira ta, ta ce masa an mata baiko da Umar. Da sauƙi bakinta ya furta, "Na shiga uku." Kamar mai shirin yin kuka, ta yi saurin ciro wayarta ta kira namban Nabila. Sai da wayar ta kusa yankewa sannan Nabila ta ɗauka. Tana ɗauka ta fara dariya. Sumi ta kasa kunne tana sauraron ta. Nabila ta ce, "Mutumin ki fa ya kira ni." Gaban Sumi ne ya faɗi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Sumi. Cikin hanzari ta ce, "Nabila, me kika ce masa?" Sai da Nabila ta gama dariyarta sannan ta ce, "Duk yadda muka tsara hakan na yi. Na ce masa an miki baiko ke da Umar." Sumi ta saka ihu kamar wata zararriya. "Na shiga uku, Nabila kin kashe ni wallahi," ta faɗa tana shirin yin kuka. Nabila ta ce, "Meye na wani kin shiga uku? Tare da ke fa muka tsara komai, to meye a ciki? Ai na san da cewa shi da kansa zai kawo kansa." Sumi har ta soma kuka ta ce, "A'a Nabila, na san ba zai zo ba, amma shi me ya ce miki?" Nabila ta yi dariya ta ce, "Kasa magana ya yi ya kashe wayarsa." Tana gama faɗa, Sumi ta yi saurin kashe wayar tana kuka, ta kira namban Mas'ud a kashe. Nan ta ƙara fashewa da kuka, duk ta rasa sukuni. A hankali ta sulale ƙasan kafet tana kuka. Nan take ta fara sambatu. "Don Allah Mas'ud, kar ka guje ni, wallahi kai ne sirrina, kai kaɗai nake so. Zuciyata zafi take a lokacin da na ganka tare da wata. Idan ka aure ta, baƙin ciki zai kashe ni. Wayyo Allahna." Umminta ne ta shigo ɗakin a tsorace saboda sautin kukan da ta ji tun tana falo. Ta ƙaraso gurinta, "Sumi, me ke damun ki ne? Me ya saka ki kuka?" Sumi ta faɗa jikin umminta tana kuka. Cikin kukan ta ce, "Ummi, Mas'ud ne ya bar ni. Wallahi Ummi ba zan rayu ba matuƙar na rasa Mas'ud. Shi ne muradina. Don Allah Ummi ki dawo min da Mas'ud ɗina. Don Allah Ummi ki je ki bashi haƙuri. Wallahi ni ce na haddasa komai." Cike da rashin fahimta Ummi ta ce, "Me kika yi masa ne?" Sumi ta tsayar da kukanta tana faɗa wa Ummi komai akan abin da suka tsara ita da Nabila. Sai da ta gama sannan ta ƙara fashewa da kuka. Ummi ta ɗago kan Sumi daga jikinta tana kallonta ta ce, "Sumi kenan. Zan je gidan su Mas'ud akan na bashi haƙuri akan abin da kika yi masa. Idan na je yanzu, wannan shine karo na huɗu kenan. Kuma duk akan irin wannan wasar taku. Nan muka zaunar da ku muka ce ku daina irin wannan wasar, amma kuka ƙi ji. To ki sa a ranki cewa ni ba inda zan je, domin ni ba dattijuwar banza ba ce. Ku je can ku ci halinku." Ummi tana gama faɗa ta miƙe tsaye tana shirin barin ɗakin. Sumi ta riƙe hannunta tana kuka. "Don Allah Umma ki taimaki rayuwata, wallahi zuciyata zafi take yi. Na kasa fahimtar komai. Mas'ud shine zaɓina, ki taimake ni Ummi, don Allah."
Ummi ta fisgi hannunta tana kallon Sumi, ita ma hawaye ke shirin zubo mata. Ta ce, "Na fa gaya miki ba inda zan je." Tana gama faɗan haka ta yi saurin barin ɗakin domin hawayenta na gab da saukowa. Ai kuwa tana fita ta soma hawaye, zuciyarta cike da tausayin 'yarta. Ta rasa gane wace irin soyayya ce haka tsakanin Mas'ud da Sumi. Sumi kuwa kiran sunan Ummi take amma ta ƙi ta juyo, tana kuka ta sulale ta kwanta ƙasan kafet tana faɗin, "Zan mutu Umma, wayyo Allah na." Kuka take sosai abin tausayi. Wata soyayya sai Mas'ud da Sumi. Suna son junansu amma kowannensu ya kasa fahimtar haka. Ƙarfe 10 na dare, Minat tana kwance kan gadonta, wayarta a hannunta tana chatting kamar daga sama ta ji shigowar text ɗin Anas a WhatsApp ɗinta. Sai da gabanta ya faɗi, ta yi mamaki sosai da ganin text ɗinsa. A hankali ta kai hannunta kan numbansa ta duba. Sallama ce ya tura mata. Tsaki ta ja ta ci gaba da chatting ɗinta. Anas kuwa blue color ta masa showing da alamun Minat ta ga text ɗinsa amma ta ƙi masa reply. Ƙara turo mata wata sallamar yayi har sau uku. Minat sai dai ta buɗe ta duba amma ta kasa masa reply. Anas ya yi ajiyar zuciya sannan ya shiga rubuta mata text kamar haka. "Kar ki yanke hukunci akan abin da baki da masaniya a kansa. Minat, ki tsaya ki saurare ni please," ya tura mata. Yana shigowa Minat ta duba ta ƙara jan tsaki, yanzu har wani haushinsa take ji. A hankali ta fara masa reply. "Ni ba zan tsaya na saurari ƙarya ko yaudarar ka ba bayan ka gama cin amana ta," ta tura masa. Anas ya karanta duk ya ji jikinsa ya mutu. Shi kansa ya san da cewa bai yi wa Minat adalci ba, amma kuma ai yana da dalilin yin haka. A hankali ya fara mata reply. "Ko ɗaya ban cancanci irin waɗannan sunayen ba. Minat, ki tsaya ki fahimce ni, kar ki saurin yanke hukunci." Yana gama typing ya tura mata. Ta duba text ɗin fuskar ta a ɗaure, sai ji ta yi ma ta ƙara tsanarsa a zuciyarta. Ta ɗau zafi sosai. Lallai ma Anas so yake ya raina mata wayo. Ta fara typing kamar haka. "Ni tuntuni na gama yanke hukunci na kuma ya zama dole na rabu da kai. Macuci kawai, azzalumi, mayaudari. Ka sa min son ka a zuciyata ka guje ni." Anas yana karanta text ɗin sai da ya ƙanne ido saboda munanan kalaman da Minat ta yi a kansa sun sosa masa zuciya sosai. A hankali ya buɗe idonsa ya fara mata reply. Kafin ya ankara wani text nata ya ƙara shigowa kamar haka. "Ka saka ni na je na yi wa iyayena ƙarya, ka sa sun ɗauke ni mahaukaciya." Wani sabon text ne ta ƙara turowa kafin ya gama karanta wannan, shi ma kamar haka. "Wallahi Anas, tsakanina da kai sai dai Allah ya isa. Allah zai saka mun." Kafin Anas ya gama karanta wannan text ɗin, idonsa sun yi ja sosai, duk zuciyarsa ta ɗau zafi. A zuci ya ce, "Wai me yarinyar nan take nufi? Shiru shiru fa ba tsoro ba ne. Ya ina bata haƙuri amma sai ƙara ɗaukar zafi take. Okay, let me show her the real Anas." Cikin zafin zuciya ya fara mata reply. "Sai yau na tabbatar da cewa ke muguwar baƙauyiya ce. Sai ka ce wacce bata shiga class ba? Ni wallahi na fi ƙarfi ina baki haƙuri kina wani basarwa. Idan kin gaji da ni ki blocking ɗina mana." Minat tana karantawa wani irin murmushin baƙin ciki ta yi ta fara masa reply. "To sai me idan na yi blocking ɗinka? Daman ku ne irin samarin nan masu yaudarar 'yan mata a WhatsApp. Amma kai idan ka cika ɗan halak ka yi blocking ɗina." Anas duk ya ɗau zafi, ya yi saurin shiga option ya danna hannunsa gurin block. Sai kuma ya kasa yin haka. Har yanzu zuciyarsa na son Minat. Dawowa ya yi ya fara mata reply. "Ni ba halina ba ne in yi blocking na mutum, amma ke da kika nuna baki da tarbiyya, ki yi blocking ɗina mana in kina da zuciya." A fili Minat ta ce, "Lallai ma wannan yana ganin kamar ba zan iya blocking ɗinsa ba kenan ko?
Option Minat ta shiga ita ma, tana shirin blocking ɗinsa, sai kuma ta tsinci kanta da rashin iya yin hakan. Bata san lokacin da hawaye suka sauko mata ba. Ta yi saurin sharewa, ta dawo back ta fara masa reply. Kai, idan ka cika ɗa namiji mai zuciya, ka yi blocking ɗina mana. Anas shi ma hawayen yake waɗanda ya rasa dalilin zuwansu. Ya share, sannan ya fara reply kamar haka. Ni na faɗa miki ba halina ba ne blocking ɗin mutane, amma ke ki mana. Shikenan daga an miki laifi ana baki haƙuri sai ki ɗau wani zafi. Minat, wallahi har yanzu ina jin son ki a zuciyata. Da ba don hakan ba, da tuni na yi blocking ɗinki. Kalamansa na ƙarshe sun kashe wa Minat jiki. Sauke numfashi ta yi, sannan ta fara masa reply. Ai ko me ya faru kai ne sila, saboda kai ne ka mun ƙarya. Anas ya ce, ke ce dai daga magana sai kawai kika fara faɗa har da su zagi. Minat ta ajiye wayarta a gefe tana tuna irin soyayyar da suka yi a baya ita da Anas, cike da so da kulawa. Girgiza kanta ta yi, a lokaci ɗaya ta ji ta yi nadamar abin da ta yi wa Anas. A hankali ta ɗauko wayarta ta fara typing kamar haka. To shikenan, idan na maka laifi ka yafe min, bacci nake ji, sai da safe. Anas ya yi murmushi kaɗan sannan ya fara mata reply. Ni ma idan na miki laifi ki yafe min. Sweet dreams dear. Allah ya tashe ki lafiya. Minat ta yi murmushi bayan ta gama karanta text ɗin, sannan ta ce, thanks my Anas. Dariya text ɗin Minat ya ba wa Anas, sai da ya yi dariya sosai sannan ya fara mata reply. Minat ita ma dariya ta yi sannan ta fara masa reply. Haha, lallai kam wata soyayya sai masoyan asali. Allah dai ya bar mu tare. Anas ya ce, amin my Minat, yanzu dai ki je ki kwanta, zuwa gobe zan miki wani albishir, sannan kuma zan gaya miki dalilin da ya hana ni zuwa satin baya. Jama'a, a nan za mu dakata.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.